A yau za mu yi bayani akan aya. Aya yana da kyau sosai, yana da inganci kuma yana da daɗi. Me yasa na ce aya yana da inganci? A cikin aya akwai abubuwa da yawa wanda zai amfani kowa da kowa, ko kana da ciwon shuga ko baka da ciwon shuga, ko kana so ka rage ƙiba ko baka so ka rage ƙiba, kowa da kowa zai iya amfani da aya. Na ɗaya shine aya yana da fiber. Muddin ka ci aya ka haɗiye fiber, yana da kyau musamman ma lafiyan cikinka. Yawancin mutane wanda suke samun damuwa da ciki, maybe constipation ne kuma indigestion, in sun yi amfani da aya zai taimaka musu a wannan. Banda haka kuma, fiber da aya yake da shi yana tabbatar cewa bai ɗaga siga ba, musamman ma masu ciwon shuga. Ko da shike yana da zaki, tunda yana da fiber ai ba zai ɗaga siga ba. Haka in kana so ka ci aya kar ya ɗaga ma siga, dole ka haɗiye tare da fiber, wato tare da dusan. Banda haka kuma, bincike ya nuna cewa aya yana da amfani sosai ma zuciya. Me yasa? Yana da potassium. Potassium kuma bincike ya nuna cewa yana saukar da BP. Aya kuma yana rage LDL cholesterol. Wannan cholesterol ɗin shine ake kiran shi bad cholesterol. In bad cholesterol ɗinka yayi yawa, kana cikin hasarin samun heart attack ko stroke. Kaga aya zai taimaka a wannan. Bincike ya nuna cewa aya yana da zinc da yawa. Zinc da yawa kuma yana taimaka lafiyan namiji ɓangaren da ya shafi samun daman biyan bukatan iyali. Don haka kun ga yasa waɗansu suke haɗa kunun aya da su dabino da su kwakwa don su samu ƙarfi su iya biyan bukatan iyali. Kun ga aya yana da amfani sosai a ɓangare da yawa. To amma yaya za a yi amfani da aya? In kana da ciwon shuga, dole ne ka ci ayan tare da dusan. In baka ci tare da dusan ba, zai ɗaga ma shuga, tunda fiber yana da amfani ma mai ciwon shuga. Na samu tambayoyi da yawa akan kunun aya. Eh, mai ciwon shuga zai iya shan kunun aya in ba zai tace duk dusan ya zubar ba. In ka tace duk dusan ka zubar, eh, za ka samu waɗansu abubuwa da aya yake bayarwa, amma kuma zai ɗaga maka siga. Ina da fatan kun gane amfanin aya da kuma yadda za ku yi amfani da shi.